Hangen Dala ba shiga birni ba.
A yayin da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ke cewa babu batun sulhu ko ma dai miƙa wuya ga duk wanda ke tayar da zaune tsaye a Najeriya, ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun yi barazanar tsunduma yajin aiki kan matsalar tsaro da ke ci gaba da addabar wasu yankunan ƙasar. Wani sabon rikici ya kunno kai a tsakar gidan jam'iyyar NDC biyo bayan zargin jagoran Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da yin karfa-karfa a yayin fitar da 'yan takara, har ma jam'iyyar ke bayar da wasu sabbin sauye-sauye a wasu ƙananan hukumomi. Yankin Kano ta Kudu da yana ci gaba da ɗumamar yanayin siyasa sakamakon rashin aminta da wasu 'yan takara daga mabiya jam'iyyar APC.
Ku yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata muku.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran ci gaban demokaradiyya tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Gwamnatin tarayya ta sake jaddada aniyar ta na yaƙi da matsalar tsaro da kuma kawo ƙarshen wahalhalun tattalin arziki. Matsayar da ta shugaban ƙasa ta fito a ta bakin sakataren gwamnatin tarayya George Akume yayin wani taro a Abuja, inda ya ce babu batun miƙa wuya ko ma dai zama a teburin sulhu da duk wanda zai kawo tsaiko wajen samar da tsaro a Najeriya. Ko da dai a gefe guda tuni ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC ke cewa matuƙar gwamnatin bata yi wani hoɓɓasa wajen inganta tsaron ba, to fa nan ba da jimawa ba za su tsunduma yajin aikin sai ba ta gani. Hakan dai yana zuwa ne lokacin da wani sabon batu da ke ɗaukar hankalin siyasar Kano da ma ƙasa baki ɗaya shi ne yadda wani zargi ke ci gaba da yawo cewa akwai yiwuwar jagoran Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar PRP sakamakon matsin lamba da ya fara samu daga jam'iyyar NDC. Dambarwar dai ana ganin ta samo asali ne sakamakon zargin rashin jituwa da ke tsakanin jagoran na Kwankwasiyya da kuma shugabancin jam'iyyar a matakin ƙasa ƙarƙashin Seriake Dickson, sai kuma wani zargi da nan ma jam'iyyar ke yi wa Sanata Kwankwaso da hayaƙi fidda na kogo ko kuma nuna wariyar launin fata yayin fitar da 'yan takara. Rahotanni dai sun bayyana cewa jam'iyyar ta NDC, musamman daga shugabancin Arewa maso Yamma da ma nan jihar Kano, ba ta gamsu da yadda jagoran Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsayar da wasu 'yan takara ba. A don haka ne ma jam'iyyar ta amince da wasu sabbin sauye-sauye a takarar majalisar tarayya. Jaridar The Guardian ta rawaito cewa NDC ta amince da Barista Ismail Idris Sani a ƙaramar hukumar Kumbotso, sai kuma Nasiru Ali Ahmad a ƙaramar hukumar Nasarawa, yayin da Kabir Isaac Sa'id ke a matsayin ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Birni. Sauran dai sun haɗar da Barista Ɗayyabu Jamilu Ibrahim a Doguwa da Tudun Wada, sai Muhammad Hamisu Abubakar a Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, sai kuma Ibrahim Bashir Bango a Sumaila da Takai, da kuma Abdulmajid Isa Umar mai rigar fata a ƙaramar hukumar Gwale. Kazalika, kamar yadda jam'iyyar ta ayyana a ta bakin shugabanta na Kano Honorable Hussaini Isa mai riga, akwai wasu ƙarin sauye-sauye a takarar majalisar jiha a ƙananan hukumomin Dala, Tarauni, Kumbotso, Ungogo da ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. A gefe guda ma dai akwai wani zargi da ita ma jam'iyyar ta NDC ke yi wa Sanata Kwankwason wajen yin karfa-karfa a yayin bayar da fom ɗin takara, inda cikin wata takarda da rahotanni suka ce an miƙa wa jagoran jam'iyyar na ƙasa Seriake Dickson daga mataimakin shugaban jam'iyyar na shiyar Arewa maso Yamma, wato Muhammad Sarina, da shugaban jam'iyyar na jihar Kano Hussaini Isa Mai Riga, sun zargi Sanata Kwankwaso da nuna wariya yayin fitar da 'yan takara. Wancan matsin lamba dai, kamar yadda wasu rahotannin ƙarƙashin ƙasa ke nunawa, na daga cikin manyan batutuwa da ke alamta cewa akwai yiwuwar jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya dangwarar da jam'iyyar NDC tare da tsallakawa jam'iyyar PRP.
Dambarwar da 'yan gwagwarmaya irin su Sala Kala Kawo ke zuwa da faɗin dama sun san za a rina.
Yau Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara tsintar talata sa a Laraba, kuma ba mu yi mamaki ba fiye da wannan azabar da ake gana masa a siyasa zai ganta, kuma sai ya ganta in Allah ya yarda, domin tsarin da 'yan Kwankwasiya suka ɗauka tsani ne na wanda sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wacce azaba ake gana masa a siyasa?
Kana gani yanzu ya yi gama abin da zai yi a jihar Kano, saboda yana ganin shine da uwa shine da makarbiya. Ya tafi Abuja, sun kaɗo masa wasu daga cikin 'yan takara, kuma sun ce ba su yarda da su ba, kuma waɗanda aka kawo ɗin aka canza ɗin su ne tabbatattu nasan sun shanin sarki. Wannan abin shi muke gaya wa al'umma, kuma shi mai girma gwamna Ikalla ya ce lalle ya kamata a canza wa gyambo kafa. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ki yarda. To yanzu tun ba a yi nisa ba, saboda shi gwamna Allah ya taimake shi, akwai addu'ar hajiya tana nan tana bin sa. Yau gashi yana zaune cikin koshin lafiya kuma yana gabatar da abubuwansa, kuma Kanawa sun yarda da al'amarin mai girma gwamna. Amma tsarin da 'yan Kwankwasiya suke ciki, a ce wai yau zagi tun daga malaman addini, 'yan boko, 'yan kasuwa, attajiran gari, yau wanda ira su shekara 200 ma saboda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu kana cikin hayyacinka, kana ji kana gani, Kwankwaso zai ɗauko maka ɗan takara, ɗan takarar ma Obi ba shi ya tsaya takara ba, ka zo ka ɗauka. Ka je ka binciki tarihin Obi, ka ji cin mutunci da wulakanci.
Honorable Sala Kala Kawo kenan, jagoran ƙungiyar APC Media Forum. Hatta zaffin Kwankwasawa ma dai da ke biyayya ga jam'iyyar APC irin su Kabiru Setu Mun Gado na zuwa da wani karatu ga jagoran na Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
In jajantawa mai girma kakanmu Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Dama mun gaya wa mai girma Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, duk wani maga'isa a tsohuwar jam'iyyar mu ta jam'iyyar NNPP sai da yayi kira, jagora ka ja mu ka kai mu jam'iyyar APC mai albarka. Ya kekashe kunnensa ya ce ra'ayinsa shine ra'ayi. Yau mai gari ya waya, gashi a wannan kadami da ake ciki, ayi bal da su can, ayi bal da su can. To yanzu gashi ana shirin tafiya jam'iyyar PRP.
Baka ganin dai yanayi ne na neman inda za a dace, domin suna da ajandar da suke kawo ci gaba, kuma suka gaba irin taku bace?
Alhaji, ai ba yadda za a yi a ce ba kai ba za ka ɗauki shawara ba. Yanzu abin da yake faruwa, ciyamomi sun yi kira, yan majalisu sun yi kira, SASA sun yi kira, kwamishinoni sun yi kira, talakawa sun yi kira, ka ja mu ka kai mu jam'iyyar APC. Amma hakan bai yiwu ba. Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce abin da yake so shi za a yi. Yau ga abin da yake faruwa, shi ake kira cakwalkwalin.
To amma duk da wancan batu da aka beri situwari mun ga dake yi, akwai mabiya jam'iyyar NDC irin su Sagir ɗan alaran maciranci da ke ganin sara da sassaƙa ba zai taɓa hana gamji tuho ba dangane da masu kawo tsaiko ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kunji kunji da ake ta yi akan Shehu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mun tabbatar da cewa al'ummar wannan ƙasa sun san cewa ba wai Peter Obi ake wa kiyayya ba, Shehu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ake wa kiyayya. Kuma da izinin Ubangiji a 2027 in Allah ya da, ko kuna kuka ko kuna murmushi ko kuna dariya, in Allah ya da kun bar Bila, kuma jihar Kano ma in Allah ya da kun bar gidan gwamnati. Dole ne mu fito mu yaba wa Shehu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso irin karamci da ya nuna mana a ƙaramar hukumar Kumbotso na fito da Honorable Nafiu Kaftin Nafe a matsayin ɗan majalisar jiha, ɗora ƙwarya akan gurbinta. Wannan bawan Allah Honorable Nafi Kaftin Nafe matashi ne kuma na matasa ne kuma ɗan gwagwarmaya ne tun talatala, mun riga mun san shi a harkar Kwankwasiya. Idan Allah ya tabbatar da shi a matsayin ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Kumbotso, za a zo a yi tafiya ne ta matasa don zo a ayyuka, za a zo a raba ofa wacce ba za mu iya cewa ga adadinta ba, za a zo a empowerment na mata da kuma maza, samari da dattijai. In Allah za a fito a wani abin, domin mun tabbatar cewa mutum ne ɗan gwagwarmaya kuma na matashi ne na matasa. A nan ne muke daɗa godewa Honorable Hassan Sagir, kansilan Ciranci, wanda ya fito ya ce lallai ne a fita a je a gaya wa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso 2027 Honorable Nafi Kaftin Nafe, domin su shaida da sun tabbatar cewa ɗan gwagwarmaya ne.
Batun na Sagir ɗan Alaramma ya gangaro da mu ɗaukar kalaman Ibrahim Amas Flyover da shi ma ke cewa na gaba ya riga ya yi gaba, musamman ga waɗanda ke shirin taɗe jagoran na Kwankwasiya.
NDC nasara, sabuwar Najeriya, Obi da Kwankwaso. Ina 'yan APC, kowaye zaitawa Kwankwaso ya wuce tunaninka, sabida shine ka gaya min wanda suke turo ka me suka taba zuwa wani abu ya samu 'yan arewa suka je suka kai musu ɗauki a gaba ɗaya 'yan wannan ɗin naka. A ido na na gani ga Mariya nan ta faka a Lagos ana tsitsintar mutanen arewa ana da su. Wanda irin tsari ne wannan? Constitution ɗin Najeriya ba ya ba dama ko ina ai mulki ba. Sannan ku APC da ku rikice Obi Kwankwaso ya sa mai albarka, me ya shafe ku? Ba demokuraɗiyya ba ce kwakwatar za ku yi ko kuma lahuta tabbata sai kun faɗi. Sannan jinjina Yusuf Gawuna mai albarka wanda yake da ƙwaƙwalwa, wanda ya san abin da yake yi. Masu zuwa suna zawarci.
Ana nake jajanta mutanen Atiku, he ba ku da kowa sai kun ringa bin mutane a jam'iyyunsu kuna za ku siya musu fom. To Gawuna tuni yawa lura hu wata ankara hu wa ba zai yadda yi wannan gangancin ba. Saboda haka duk wani ɗan APC ya zo saki layi, ba ku abin da za ku ce wa 'yan Najeriya. Yanzu nawa ake sayar da fetur? 1,200, Tinubu ya ƙara. Nawa ake sayar da siminti? ₦7,000, Tinubu ya ƙara haraji. Nawa ake sayar da taki? Ya fi 30,000 wanda a ƙara saboda talaka kasi noma. Ka je kudu ka je gani, zanga-zanga suke, ba sa tunin. Sai da haka mu ma nan arewa duk wani kissa ku da wani waye ba za mu yi.
Irin wancan ƙoƙari dai da Ibrahim Hamas Flyover ke yi ne ya sanya matasan jam'iyyar NDC ke ƙara kira wajen kulawa da shi, kamar yadda Haruna ɗan Kwakwaci Sheka ke jaddada hakan ga masu ruwa da tsakin jam'iyyar.
Wannan shugaba mu na 'yan midiya na jihar Kano, Ibrahim Hamas Flyover tashar Rami, da irin gwagwarmayar da yake yi, shugaba na NDC na jihar Kano gabaki ɗaya na media foreigns, Ubangiji Allah isaka masa da alkhairi. Wannan gwagwarmaya da yake yi, Allah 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 isa ya ɗauka a gidan aljanna bayan ya samu kaso mai nauyi a duniya. Domin me? Domin wannan bawan Allah ya jajirce, ya ƙi ci, ya ƙi sha, ya ƙi bacci saboda mai girma Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso. An zo an ce mar yabi wani wagai rahun, ya ce shi yana nan a gurin Kwankwaso ko a mutu ko a rayu. To dan Allah dan Annabi, mai girma Kwankwaso, ina roƙonka ka dubi bawan Allah nan da irin rahama. Domin me? Domin wanda ya saka maka da alkhairi, to fa amfanin fa a duniya yake. Ya kamata shi ma ka saka masa da alkhairi, domin wannan bawan Allah yadda yake gwagwarmaya a midiya saboda kai, to ya kamata shi ma a duba shi. Mai girma Umar Balla, ni Haruna dan Kwakwaci ina taya ka murna. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi akan wannan kujera taka da zamu fighting ɗinta. Sannan kuma Captain Nafe, muna taya ka murna, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Ba wai iya Haruna ɗan Kwakwace Sheka ba, hatta a ƙaramar hukumar Bunkure ma dai akwai Abdullahi Kucha PA da ke ƙara haska nagarta ta Honorable Ibrahim Abdu Mato a takarar majalisar jiha.
Mun ƙara mika godiya tunda a jiya jiya nan ya zo ya zama ya karɓi wasu 'yan jam'iyyar APC na mazaɓar Gujiya sun dawo NDC. A jiya jiya muka ƙara mika ma kokenmu akan bisa wani masallaci namu babba na duk gari da yake buƙatar renovation a sololinmu na ciki. Nan take ya karɓa, i rubuta, i fitar da approval, i kirawo injiniya a zo a ƙara checking ɗinta a ga menene matsalar mu. To fa haka muke sha'awa. Yanzu jiya jiya nan abin da za ku duba, ɗan majalisa kaga ba zuwa ɗaurin aure, ba zuwa dubiya, ba zuwa ta'aziyya, amma Ibrahim Audu Mato kowanne cikin wannan abubuwan da na lissafa ba da bai. Jama'a Bunkure, ina kiran ku ku da kwarkwata ku, musamman yan bona fa wannan kujerar taku ce. Mu fa za mu zo mu ƙara taya, mu ƙara jajircewa, mu ƙara tabbatar muku da Alhaji Ibrahim Audu Mato a matsayin majalisa. Ranabun Kure Kibiya ko nan dama ba sai mun faɗa ba, domin JY ɗin nan da kake gani tuni ya karɓi tiket, rantsuwa kawai muke tsimaye JY, saboda Kibiya sun ce JY, Rana sun ce JY. To bare mu Bunkure dama mu ne raba gaddama, mu muke kawo ƙuri'ar da ake cin zaɓe da ita. Mu kuma JY ba mu da matsala da shi. Ko yau a take wallahi za mu rantsar da wannan 'yan majalisun namu, bare kuma Batayya sanata wanda dama nan a faɗa a cika ne shi ma.
To amma duk da waccan nagarta da Abdullahi Kucafi yake zayyanawa, akwai 'yan halaliyar jam'iyyar APC irin su Bashir Yawu Baki da ke cewa babu wanda suka sani a batun takarar majalisar jiha face Honorable Hafizu Sharif Gambo.
Na ji masu riga da sitati suna taɓa muhibbat mai girma Hafizu Sharif Gambo. To wallahi wahainiyar ku ta kiyaye ramin. Ba dan komai ba, saboda mai girma Hafizu Sharif Gambo shine dan majalisar da ƙaramar hukumar Bunkure ta taɓa amfanarsa mazaɓu 10, ba inda zaka je baka ga aikin mai girma Hafizu Sharif Gambo ba. Dan haka muke jan hankali, muke jan kunne, babu wani mai riga da sitati da zai zo ya taɓa muhibban mai girma Hafizu Sharif Gambo ba mu taka masa birki ba. Domin al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure ba butulaye bane, mutane ne masu amana, masu alƙawari, domin sun yadda mai girma Hafizu Sharif Gambo shi yake jibinta al'amuransu babu dare babu rana. Shi isa a wannan gabar suke ci gaba da taya shi da addu'a. Kuma mai girma Hafizu Sharif Gambo ba mutum ne wanda yake faɗa da kowa ba, ɗan asali ne kuma mai taimakon al'umma ne a ƙaramar hukumar Bunkure. A mazaɓa 10 ba inda zaka je baka ga aikin mai girma Hafizu Sharif Gambo ba, domin ya yarda ci gaban ƙaramar hukumar Bunkure yake nema. Dan menene zai zo isa kana ƙalubalantar mai girma Hafizu Sharif Gambo dan kawai bai baka wasu abubuwa ka cusa a cikin ajihunka ba? Wallahi mai girma Hafizu Sharif Gambo insha Allah ƙarfe 12 na rana in Allah ya yarda ya ci ƙaramar hukumar Bunkure.
Wala Allah waɗancan kalamai na Bashir ya wutsan baki ne yake ƙara zama dandamalin da Comrade Abdulkarim Umar Sanda ya hau, wanda ke faɗin babu batun haɗin gambiza ko ma dai wake da shinkafa a jam'iyyar APC.
Muke daɗa jan hankalin matasa, musamman masu hirin anti da su sani cewa haɗa koko da giya haramun a siyasa da addini da ita kanta al'adar Malam Bahaushe. Za mu yi Hafiz Sharif Gambo, za mu yi Honorable Kabiru Alhassan Rurum, za mu yi Honorable Kawu Sumaila sama, za mu datse da mai girma gwamna can sama ga Bola Ahmed Tinubu. Duk mutumin da ke ƙaramar hukumar Bunkure yake kwana ya tashi lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Bunkure, ba abin da zai haɗa shi da harkar koko da giya. Matuƙar mutum mai son ci gaban ƙaramar hukumar Bunkure ne, matuƙar mutum mai son ci gaban yankinsa ne, matuƙar mutum ya yarda jam'iyyar APC jam'iyyarsa ce. Gaba ce da ya kamata matasa da sauran mutanen da suke wannan hulɗa ta siyasa su fahimta cewa nagarta da gogewa ta takara babu wadda ba a duba ba kafin tsayar da Hafizu Sharif Gambo, kafin tsayar da Honorable Kabiru Alhassan Rurum, kafin tsayar da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, kafin tsayar da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da haka muke gaya wa al'umma cewa ƙaramar hukumar Bunkure ta Hafizu Sharif Gambo ce.
Sai dai kuma Comrade Abdulkarim Umar Sanda na cewa za su yi sagne ga jam'iyyar APC, gabar da Haruna ɗan baban nan Kibiya ke nasa batun kan hankali da rami dangane da batun wasu 'yan takara a yankin Kano ta Kudu.
Kira ga 'yan mazaɓar Kibiyar Ranar Bunkure constituency ɗin Kabiru Alaska, ya zama wajibi ku yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata muku, domin wannan ɗan majalisa bai amfanar da kowa komai ba tun da ike zaɓe har yanzu ririn tafi ƙarfinsa, domin bai aiwatar musu da komai ba. Don haka muke so mu nuna wa mutane, duk mutumin da ya kasa kawo gidansa, to ya kamata wanda suke makota su ma su yi masa hukunci daidai da abin da mutanen gidansa suka yi masa. Da shi da wancan sanatan da bai aikata komai ba, sanatan da baban naira beta ya gagare shi a Sumaila, baya iya ciwo akwatinsa. Ka duba ka gani inda i jefa su a cikin duhu, ba wani abu na alkhairi da yi musu tun da aka zaɓe a sanata 16 lokacin gamman ba za ga aiki guda ɗaya a ƙasa ba. Da wannan nake jan kunnen wani shi wanda ake ce masa wai shi Fammar. Kai Muhammadu Fammar, ai baka aikata komai ba a harkar ka ta siyasa, domin tun da jajayen sawun ka ka bar Fammar, kai dan gudun gona ne, ba wani abu da kai a Fammar. Shekara kusan 40 zuwa 50 rabanka da Fammar, ba suna, ba ɗaurin aure, ba gaisuwa, ba ta'aziyya. Ka tafi Kano, ba ka da rijista a yanzu haka ta zaɓe a ƙaramar hukumar Kibi a mazaɓarka ta Fammar, sai dai kai zaɓe a cikin birni. Ba za mu yi mamaki ba da waɗannan surutan da ka zo kana yi, domin mun san kai matsalarka kwanan ahu. Don haka mu abin da muke so mu nuna maka, in za ka yi siyasa ka dawo ƙauyen ku ka zauna. Kai yanzu mu siyasa ma ba mu san ina kake siyasar ka ba, kana siyasar ka a cikin birni, me haɗa ka da siyasar mu ta Kibiya? Kawai suna ka ci suna. Mu duk abin da muke muna yin abin da mutane za su ci gaba ne, ba wai abin da za mu sa a aljihun mu ba.
Gabar da Haruna ɗan baban nan Kibiya ke ƙalubalantar 'yan takarar Kano ta Kudu, aka jiyo shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani, wato Salisu Ado Kwado, na cewa su ne ke da bakin magana wajen tallata Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Hamas flyover, ya kamata idan hankali ya ɓace, hankali zaka sa ka nemo hankali. Ya za a ce mutayyan shi zo zai ƙara Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila wai karɓi kujera a hannunsa? Ina gaya ma, wa isan shi a Kano ta Kudu, wa isan shi a jihar Kano? Amma wai muddin Hamas flyover kai zaka zo kana ta Umar Shibban mai girma Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila. Kaf Kano ta Kudu akwai ɗan takarar da ya fi mai girma sanatan Kano ta Kudu taimakon al'umma ne? Kaf Kano ta Kudu wa ya kai Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila yawan masoya? Wa ya kai Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila taimakon ɗan mai kare tsan yalo? Ya ka ina kira, ina jan kunne da Hamas flyover, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kun shirya fa mu ma a shirye muke. Babu wani mai riga da sati a Kano ta Kudu wanda zai taɓa shibban Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila kafa, domin a Kano ta Kudu aka haife mu, kuma idan mu abu ɗaya a Kano ta Kudu. Da aka muddin za ku zo ku taɓa shibban Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, za mu zo mu samu wa lokaci mu da muku da martanin ku, domin idan turo ku aka yi to ga muga ku, idan goron ga ya ku kawo mu ma mun karɓa. Dan haka irin aikace aikace da Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila yake mana a Kano ta Kudu, ka duba yanda mai girma sanatan Kano ta Kudu ya kawo mana aikace aikace na raya ƙasa a yankin Kano ta Kudu. Ka duba ɓangaren noman rani inda aka taimaki dubban al'ummar Kano ta Kudu, 'ya'yan talakawa. Da haka muna godiya ga mai girma distinguished Sanata Suleiman Abdurrahman Sumaila da irin aikace aikacen titina da aikin masallatai da aikin makarantu da aikin asibitai da ɗiban ɓangarorin karatu daban-daban da ɗiban ma'aikata a yankin Kano ta Kudu.
Salisu Ado Kwaɗa kenan daga yankin Kano ta Arewa ma dai dattijo Sani Garka ɗan Batta ne ke zuwa da tishin yabo ga Sanata Barau Jibrin bisa ayyukan raya ƙasa.
Ɗan Jibrin, ka cika gwarzo, komai muke so kayi, kowace local government ka sa ruwan famfo, kai mana tiyata irin na Abuja, ka sa wutar lantarki, kai mana university, ka ajiye mota homa saboda mai ɗaukan malaman makaranta, sai kaɗan daga amfame ka ba mu motoci, ka ba mu babura, ka ba mu kekunan ɗinki, ka ba mu injin ban ruwa, ka ba mu injin markaɗe, ka ba mu takin zamani, ka ba mu jari kyauta ja'in.
Baba.
Ga wani tuntuɓe daɗin guhi, kowace local government a yanzu, local government 13 ɗin nan ya ba mu takin zamani tilera bibiyu. Kuma da wannan nake roƙon shugabanni na jam'iyya na Santoriya ta Arewa, don Allah ku riƙe amana. Kamar misalin mu a ɗan Batta, ciyaman na mulki da ciyaman na jam'iyya da sakatare na jam'iyya da sakatare na mulki, to ku riƙe amana. Da kuma mu 'yan biyar mutanen Barau, na ɗaya Hafizu Sani Mai Daji da ɗan Bayero da Sojan Gandawa da Abba Sa'idu ɗan Batta da kuma mai kuɗi Ismaila da kuma ni Sani Garka, ya kamata mu riƙe amanar da Barau ya bamu, a rarraba kowane akwatu a kai takin zamanin jayin.
Baba.
Domin ya mana daidai, tun iri yana ƙwarya, ga takin zamani yana jira. To alhamdulillahi, Allah ka bamu damuna mai albarka.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan, ɗan jam'iyyar APC, jam'iyyar da Hajiya Fati Chalawa ke bangajiya bisa nuna musu kara yayin wani taro a gidan Honorable Yahuza 'Yan Kaba.
Madadin Murtala Usaini Mai Kifi yana bangajiya da mazaɓa 11 da suka ziyarci ɗaurin auren ɗan gidan Yahuza 'Yan Kaba. Ubangiji Allah, wa'anda suka zo ɗaurin auren nan da wa'anda ya gayyata, mazaɓa 11, Ubangiji Allah ya huta gajiya. Ya ce ai muku bangajiya. Usaini Murtala Mai Kifi, jagora na gidan Barau na ƙaramar hukumar Kumbotso, jajirtacce wanda yake haɗa zuga idan harkar Barau ta zo. Kuma ina muku fatan alkhairi. Wallahi abinda Murtala Usaini Mai Kifi muna godiya, muna jinjina. Kuma Honorable Barau Jibrin Mali ya nuna ɗan siyasa ne shi, domin ya zo gurin nan ɗaurin aure zo, amma yayi siyasa wacce ake so. Na rantse da Allah da Annabi, ban taɓa sanin Honorable Barau Jibrin Maliya haka yake ba, sai dai na san haka yake, ya fi haka ma, amma a ido na dai in ga inda ake barin dala dala fa, inda ka san ruwa haka ake zubar da dala a gurin ɗaurin auren nan. Wannan bawan Allah, Ubangiji Allah ya kai matsayi gaba, Allah ya kai mu secondary election kafin ƙarfe 10 Barau ya ci zaɓen sa, alfarma Annabi da Alqur'ani. Ina maka godiya, ina maka godiya. Duk wanda suka zo mazaɓa 11, ina ƙara maimaitawa, Murtala Usaini Mai Kifi ya ce ai muku bangajiya.
Ba wai iya Hajiya Fati Talawa ba, shi ma dai Aminu Digo Kibiya zuwa yayi da tasa bangajiyar bai sa wani taron bayar da tallafi da wakilin Kibiya Honorable Garba Shehu Fammar yayi a ƙarshen makon jiya.
Ya ce a miƙa masa saƙon bangajiya da fatan kowa ya koma gida lafiya, wanda suka ba da gudunmawa aka yi wannan biki na sauke kaɓakin arziki lafiya, da godiya ga jami'an tsaronmu. A madadin Garba Shehu Fammar, ya ce a ƙara miƙa masa godiya ga DPO na ƙaramar hukumar Kibiya da shugaban Hizba na ƙaramar hukumar Kibiya da shugaban 'yan bijilin na ƙaramar hukumar Kibiya. Ya ce a miƙa masa saƙon godiya da jajircewa da suka yi domin ganin an yi wannan bikin alkhairi lafiya, an gama lafiya. Saboda haka mai girma ɗan majalisa Garba Shehu Famar ya ce a miƙa masa saƙon godiya. Bayan haka godiya ba za ta ƙare ba, ya ce a ƙara miƙa masa godiya ga jagororin jam'iyyar APC mai albarka, irin su Honorable Mai Fada Bello Kibiya, irin su Alkasin Abdullahi Shike, irin su DG Aliyu Musa Kibiya, irin su tsohon Kantoma Garba Suleiman Dirba, irin su sakataren mulki na ƙaramar hukumar Kibiya Hamza Musa Dirba, irin su mai gayya mai aiki Right Honorable Awwal Abdullahi Tarai, shugaban ƙaramar hukumar Kibiya, da kuma vice chairman ɗinsa, da kuma 'yan kwamitin rabon wannan tagomashin alkhairi da suka tsaya tsayin daka suka gabatar da wannan abu ba kuka ba koke.
Honorable Aminu Digo Kibiya kenan, ɗan jam'iyyar APC. Kuma gabanin dawowa jam'iyyar APC, bari mu ɗauke kalaman zirkan laini sana'a da miya da kwari, wanda ke kira ga masu ruwa da tsaki dangane da wata hanya da ya ce ana shirin yi wa al'ummar yankin Dalili da ke ƙaramar hukumar Kura sama da faɗi.
Hanya ce da ake zuwa makaranta da masallaci da makabarta. To amma su wasu sun zo sun ce wai gonakin kakanninsu ne, kuma gurin kai da ka gani ka san gona sama da shekara 60.
Tun ma ba gona a gurin, amma sun zo sun ce gonar su ce, kuma dole wai sai sun gine ta, sun yi shaguna. Duba da yanayin da mutane suke zaune a gurin suna neman abinci nan, dalili tsallaken wurin yan shinkafa Time Rice da me za su rinka ficewa suna kai mamatan sun rasu. Sannan kuma makarantar ƴaƴansu tsallaka su za a rinka yi ta kan ganin da aka yi, sannan su je su tafi makaranta. Kagan an yi wannan ya zama ba zuwa makaranta, ba zuwa makabarta, ba masallacin Juma'a. Kaga ba za a yi ibada ba, sannan ba za a je makabarta ba. Kira da muke yi akan ita KNUPDA, wannan aikin ta ne ta zo ta duba ta gani me ya kamata a yi. Yanzu kaga muna da dan majalisa, wato Yusuf Umar, da ya tafi can Madobi ina kare wasu wanda suke ƙwace kwacen filaye, amma gashi a gidansa ne ma ake a zo a toshe hanyar zuwa makaranta, zuwa masallaci, zuwa makabarta. Shi kuma yanzu kamar dan majalisar jiha mai wakiltar Kura da Garin Malam, wani zumin irin wayannan maganganun in an yi sai mutum yana ganin kamar ana advertising ɗinsa, amma magana ce ta haƙƙin al'umma, kuma kai kace zaka iya ka tafi majalisa. Shi kaga ciyaman kamar komai ma a hannunsa yake, idan ma bai sani ba to gashi yanzu ana sanar da shi, in ma kuma su wakilansa suna ɓoye mishi ba sa faɗa mishi gaskiya, gashi za a faɗa mishi. Wannan hanya tana da matuƙar muhimmanci, shi kan ya sani. Idan an bari mutanen sun toshe wannan hanya, to fa magana ta gaskiya cutuwa ce. Har ma magana ake yi ta shi in an zo zaɓe sai na za a zo a je a kai musu akwatin layi, an toshe musu hanya ba a shiga. Akwai ma santa ta ainihin gurin su yan kuran, dole za ka kalle su akan sun san me suke yi, sun ce su ba su yarda da wannan tsarin ba. Amma shi wannan abin da muke kira ga duk wani wanda yake da ruwa da tsaki akan wannan abu, ya kamata ya zo ya duba san kuma matakin da za a ɗauka.
Da batun na zirkan laini Sani Adamiya da Kwari za mu leƙa kunshin gwamnatin Kano, inda babban hadimi ga gwamnan kan harkokin yaɗa labarai, Honorable Babban Alhaji Sagagi, ke cewa za su yi iyayensu wajen tallata gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf tare da ayyukansa a matakai daban-daban.
Shekara 3 mai albarka, shekara 3 wacce aka kwararo aiki a jihar Kano, shekara 3 da ko maki ba zai ce mai girma gwamnan jihar Kano bai yi aiki ba. Ko daga ina ka zo a duniya ka shigo jihar Kano, za ka ce jihar Kano ta canja, mai girma gwamna ya yi ƙoƙari. Wannan abun da muke jin daɗi kenan, muke alfahari da shi duk inda muka shiga a duniya, gwamnan mu ya cika gwarzo, ya cika aikin da al'umma suke so a jihar Kano.
Ina ƙorafe-ƙorafen da musamman ahalin jam'iyyar APC ke yi na cewa kamar an mai da su saniyar ware?
Al'ummar jihar Kano, ku sha kurmunku, 'yan siyasa ku sha kurmunku. A wannan 'yan lokuta za ku ga tagomashin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf, kowa zai amfana da yadda Allah. Muna gode wa dukkanin jami'an gwamnati da suke taimakawa gwamnatin jihar Kano, kamar sakataren gwamnatin jihar Kano, dattijan arziki, da akawunta general mai rumbun kuɗi. Wannan mata Allah shi mata albarka, tana ba mai girma gwamna haɗin kai, da Hajiya Bilkisu mai mota, da Zit shugaban tattara kuɗin haraji na jihar Kano, da kwamishinan yaɗa labarai wanda duk muna ƙarƙashin sa ɗan albarka, ba irin gudunmawa da ba sa ba mai girma gwamna. Ya ce da kwamishinoni da dukkanin jami'an gwamnati, kowa ya fito ya tallata aikin gwamnati, a kare gwamnati. Ni Babban Alhaji Sagagi, loko da sako da ma'aikatan gwamnatin jihar Kano take da shi, zan shiga in ci gaba da tallata ayyukan gwamnatin jihar Kano domin mai girma gwamna ya maimaita gwamnatinsa da yadda.
Honorable Babban Alhaji Sagagi kenan, babban hadimin gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, da sanya idan Abubakar Sabo. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.